Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce makarantar su Hanifa, makarantar Abdulmalik, wanda ya kisan gilla tare da ƙone Hanifa. Kuna ganin makarantar da kyau? Wannan ita ce makarantar mai suna College. Kamar da kuke gani a nan, makarantar ce gashi nan daga sama an cinna mata wuta. Wasu fusatattun matasa waɗanda suka ci alwashin za su ƙone wannan makaranta, ƙarshe dai sun ci nasara. Kamar da kuke gani, gashi nan daga saman bene an ƙone ta, amma ƙasan babu abin da ya same shi. In ba ku manta ba, kwanaki mun muku bayanin cewa wasu fusatattun matasa sun yi yunƙurin ƙone wannan makaranta, to amma kuma jami'an tsaro sun hana, tare da cewa su kansu jami'an tsaro suna cikin fushi game da wannan bawan Allah. To amma mai gabatarwa a lokacin ya bayyana cewa wannan makarantar ba mallakin shi wancan mutum ba ce, mallaki ce ta wasu mutane. Kaga idan aka ƙona su aka yi wa asara ba shi ba. Sannan kuma ba shi da komai a cikin makarantar in banda teburinsa da 'yan takardunsa. Duk abin da aka gani mallakin masu makarantar ne. Baya ga haka, akwai gidaje da ke makwabtaka da ita wannan makaranta. Kamar da kuke gani a nan, makarantar ce nan, kuma duk ga gidaje nan. Kuna gani ko? Duk ga gidaje nan na mutane. To idan aka ce za a cinna wannan wuta, akwai yiwuwar wannan gobara ta saɗaɗa ta ƙone gidajen mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Hakan ne yasa jami'an tsaro suka hana tun a wancan lokaci. To amma bisa ƙaddarawar Allah, wasu 'yan kishi masu zafi a daren jiya suka darfafi wannan makaranta, suka cinna mata wuta kamar da kuka gani. A zantawar da BBC ta yi da ɗaya daga ciki, ko in ce wasu daga cikin mutanen da suke 'yan unguwan ne, sun bayyana yanda abin ya wakana ɗaya bayan ɗaya, da yanda bayan wutar ta kama aka kira ƙungiyar kwana-kwana suka zo dandanan suka kashe wannan gobara. An zanta da su ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya faɗi abin da ya sani game da wannan batu. Bari in sanya muku hirar da aka yi ku saurara.
To ga wani bawan Allah, malam, zan son jiya sunanka.
Sunana Kamal Ishaq Musa.
To kamar ya aka wannan abu ya faru?
To wannan abu dai cikin dare, irin kamar ƙarfe 1 zuwa 2n dare, aka samu wasu da ba a san ko su waye ba suka zo suka ƙona gurin nan.
To kamar ya aka to aka ta kashe wutar?
To mutanen unguwa ne dai suka fito suka kashe, sakamakon 'yan kwana-kwana da ba su samu sun zo ba, sai mutanen unguwa su ne suka zo suka kashe.
To kai da kai aka kashe wutar?
A'a, ni bana gurin lokacin ma, ni na yi bacci.
To ga wani shi ma da yake, malam, zan son jiya sunanka.
Sunana Yasir Abdullahi.
To kai Malam Yasir, ya yanayin, kana da masaniya abin da ya faru?
Eh, kamar dai ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2, wasu wanda ba a sani ba suka zo suka cinna wannan makaranta mai suna Noble Kids wuta. Sannan kuma aka yi ƙoƙarin kiran 'yan kwana-kwana, ba su samu dama sun zo ba, sai mutanen unguwa ne suka zo suka taimaka, suka ƙoƙarta suka kashe wutar.
To sanda da aka ce akwai waɗanda suka yunkurin za su yi, 'yan sanda da akwai su a nan wajen, shin janye su aka yi, tashi suka yi jiya ba su zauna ba ne koya?
Eh, gaskiya saboda sun ɗan kwana biyu a gurin ne kuma sun ɗan gaji. Shi yasa aka samu matsala ma ranar jiyan kenan, suka ja baya daga gurin ko suka tafi wani gurin ne ko patrol ne, tun da cikin dare ne. To su kuma dama matasan nan waɗanda ba sani ba, su dama burin su dama kawai su ƙone makarantar, su suke su ɗan samu dama dama, shi yasa.
To ga wani shi ma, malam, zan son ja sunanka.
Sunana Aminu Muhammad Jaji.
To kai da kai aka kashe gobarar?
A gaskiya ba da ni aka kashe ba, amma dai gaskiya cikin dare aka kashe wutan nan wurin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Saboda duk mun ji dai motsin mutane dai, amma gaskiya mu dai ba mu samu damar fitowa ba.
Tsoro kake ji ko me?
Eh, to ba wani zai tsoro tune dai lokacin aka san dai kowa yayi bacci wani ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ka ba dama mutum ya ne fito.
To sai dai kamar lokacin da na je waccan ɗayan makarantar tasa tana nan, babu wani abu da ya same ta, komai yana tafiya normal. Wadda kuma ga wani bawan Allah shi ma da na gan shi. Malam, zan so in ji a sunanka.
Sunana Ahmad A. Umar.
To malam, ya me zaka, wani ƙarin bayani zaka yi mana?
To ƙarin bayanin da zan yi, kamar yadda kake gani wannan wuri, a bisa ga abin da ya gabata tun bayan faruwar shi wannan al'amari, mutane sun yi ta ƙoƙarin kaiwa wannan waje farmaki tun rana ta farko, ranar Alhamis kenan, 20 ga wata na wannan Janairu, suna ƙoƙarin ƙona wannan wuri, kuma iya bakin ƙoƙari jami'an tsaro sun yi da aka zo aka tirke su don kar wannan lamari ya faru.
Kai da abin da ya faru jiya kana nan?
A bana nan gaskiya.
To kamar da kai dai aka kashe wutar kenan?
A'a, babu ni ma aka kashe wutar. Kawai dai abin ya faru tsakar dare ne, kuma da garin Allah ya waye aka zo aka ga yanayin abin yadda ya faru. An da yi kwalala, jami'an tsaro da 'yan kwana-kwana sun zo sun kawo an kashe wuta, amma iya saman makarantar ne ya ƙone, ƙasa da bencina da kayayyakin karatu na ɗalibai da sauransu duka yana da lafiya kalau.
Iya sama ne kawai ya samu matsala.
To ga wani malamin shi ma da na gan shi, shi ma ya zo kallo. Malam, zan son ji a sunanka.
Sunana Bashir Ahmad.
To kai mazaunin wannan unguwa ne?
Mazaunin nan unguwar ne.
To ya kuka yi kuka kashe wutan nan?
To magana ta Allah, ni dai bana na aka kashe wutar. Yadda kowa izo i waye gari iganta, ni ma haka na zo na waye gari na ganta. Sai dai ba mu ji daɗin abin da wani al'amarin da ya faru ba.
Me yasa?
Sabida ba a kyauta ba, kuma sabida mamallakin gidan nan ba shine mamallakin makaranta ba. Mamallakin makaranta daban, mamallakin gida daban. Sabida kuma abin da ya faru sai dai addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Ko ta zalunci an zalunce su.
To masu sauraro ba masu bibiyan mu ta shafinmu na sashen Hausa na BBC, kamar yadda kuke gani, al'umma ne suke wannan. To ga wani shi ma da malamin da na gan shi, zan son ji a sunanka. To wannan shi yana kaucewa, bai san cewa komai. So kamar ana cewa za mu iya shiga ciki, akwai hanyar shiga. Kamar da dai wasu suke figata mutane ne dai ga su nan kamar da kuke gani ta ko ina suna ta tururuwa suna zuwa don wannan makaranta. Wasu suna da yawa suna so su gani.
Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Arewa 24 za ku ci.
To hakikanin gaskiya 'yan uwa, idan wannan shine abin da ya faru da makarantar da aka sace Hanifa aka yi mata wannan kisan gilla, tare da cewa wannan makaranta ba mallakin wanda ya aika aikan bace, to yaya kuma shi Abdulmalik din ya ci gaba da yawo a doron ƙasa? Na yi imani ko da an ce an yi birin-birin an danne iyayen Hanifa, an ce su yi haƙuri, sun ce sun yafe, an je an shiga an fita kamar da aka saba dai, ya zo ya fito wannan mutumin ya ci gaba da yawo a ban ƙasa, to mutane sai sun halaka shi. Kar ku zaci cewa fa iya a jihar Kano, a'a, a faɗin Najeriya, kai ma iya cewa ko Najeriya ya bari, in dai wasu masu imani suka gan shi daga cikin mutanen da suka ga wannan abin, kai ko da masu zallar tausayi ne daga cikin mutanen duniya, ina nufin waɗanda ma ba musulmai ba da waɗanda ma ba kiristoci, waɗanda suke watakila ba ma su san wani abu mai suna imani ba, balle su jingina kansu da shi, in dai da tausayi irin na ɗan adam a zuciyarsu, to ba shakka in suka yi gaba da gaba da Abdulmalik za su iya an taya masa su kau da shi daga ban ƙasa. Babu shakka ya aikata babban kuskure, ya yi laifi babba, duk da ana cewa ba a taɓa samun sa da hannu a cikin laifuffuka irin waɗannan ba, amma ba shi da wani uzuri. Sannan ai samu ne ba a yi ba, waye yake da yaƙinin bai taɓa yin wani laifi makamancin haka ba? Idan kuwa kamar yadda wasu suke zaton cewa anya a cikin hayyacinsa da yayi wannan, kowa yana da damar ya faɗi abin da yake zato zai iya faruwa. Wani zai iya zaton cewa talauci ne ya masa yawa, kamar yadda da kansa ya ce bashi ya masa yawa, yana so ya biya bashi ne. Wani zai iya cewa kai, mutumin nan ko dai shaidanu ne suka shiga jikinsa, ba a hayyacinsa ya ba, kai ko dai jifansa aka yi, kai ko dai wannan mutumin da ya wannan abin dama can mutumin banza ne, asirinsa ne bai tuni ba sai yanzu, na fi ƙarfafa wannan. To Allah Ubangiji ya kyauta, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa a yi hukunci akan wannan bawan Allah na kawar da shi daga ban ƙasa dandanan, dan ya zama izina ga 'yan bayansa, ko mu ce ire-irensa. Allah ya saka wa Aisha Buhari, matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda ta goyi bayan awa wannan mutumin hukunci na kisa daidai da irin hanyar da ya bi wajen kashe wannan miskiniyar yarinya. Babu shakka mijinta shi ya fi cancantar ya fito ya faɗi wannan, bai faɗa ba, amma dai ya yi magana makamanciyar haka, domin kuwa ya ce lallai ne a tabbatar an wa Abdulmalik hukunci daidai da laifinsa. Babu shakka wannan abu da ya shi ma abu ne na jinjinawa, kuma muna jira mu ga me zai biyo baya. Duk da lauyoyi sun ce dole abin sai an je an zaunar da shi a kotu, yana da damar ya ɗauki lauya, lauya zai iya bashi kariya in suna ganin suna da ta cewa, kuma in ma ba shi da lauya za a ba shi da gwamnati. To koma dai menene, abu ne a fili, domin da shari'ar musulunci ake, ai ba magana kotu, kai tsaye abu ya fito fili, hukuma za ta zartar masa da hukuncin kisa daidai da laifin da ya. To amma da ke tsari ne na bature, za a je a ce sai an je an yi wannan shari'a, an buƙaci lauya, an buƙaci me. Amma da tsarin musulunci ne, ko da kotun aka je kayi na yi, to ba a buƙatar wani lauya, shikenan an yanke hukuncin kisa. To rashin bin irin wannan tsarin da addinin musulunci ya zo da shi shine yasa har abada ba za a zauna lafiya ba, har sai an zo an ɗabbaka tsari wanda yake shine na gaskiya. Wani abun kunya, ƙungiyoyin da suke rajin kare haƙuƙuwan mata, ƙungiyoyin da suke rajin kare haƙƙin ɗan adam, mafi yawansu sun ja bakinsu sun yi shiru. Waɗanda suka yi magana daga ciki ƙungiyoyinsu ne na baƙaƙen fata, amma ƙungiyoyi irin waɗannan masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam daga fararen fata sun ja baki sun yi shiru. Haka munafukan da ke musu aiki su ma sun yi shiru.
Wannan ya tuna min da wani shiri da na kawo muku a shekaran jiya cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Amnesty ta yi magana. Wannan kuskure ne, ba Amnesty ba ce, wata ƙungiya ce wacce take rajin kare haƙƙin ɗan adam ta waɗanda suke baƙaƙen fata ne, wanda mun ji Ƙaribullahi ɗan gidan Nasiru Kabara. Da wannan nake so in yi gyara game da wani kuskure da na yi. Na kawo muku wani rahoto cewa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Amnesty ta yi magana, ta ce ba za ta lamunta ba. To amma kuma sai daga bisani ni da kaina ina bibiya sai na ga cewa ba Amnesty ba ce, wata ƙungiya ce. Kasancewar na karanta wannan rahoto ne cikin harshen Hausa, suka ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, wanda hakan ya fisge ni na zaci cewa Amnesty ne. Sai daga baya bayan na bibiya na gane cewa ba Amnesty ba ce, wata ƙungiya ce wacce take rajin kare haƙƙin ɗan adam ta waɗanda suke baƙaƙen fata. To wata babbar alamar tambaya a nan shine, me yasa irin waɗannan ƙungiyoyin ba sa magana akan irin wannan manyan laifuffukan idan an yi, musamman akan al'ummar musulmi ne aka yi wa wani ta'addanci? Idan wani ne aka yi wa wanda ba musulmi ba, shine zaka ga sun fito suna surutu. Sannan wani laifin da bai taka kara ya karya ba, sai kaga sun fito suna surutun cewa an yi kaza, an yi kaza, ko an tozarta mace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.